أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lassam. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin, ko ku yi kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp, wato 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma 090 62 17 61 53, 090 62 17 61 53, ko kuma ku zo kai tsaye. Muna Najeriya, Kano State, a Tarauni Local Government, wato kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello Maitama za a biyo, idan an miƙo titin straight za a tarar da wani gu ana ce da shi Madalla Suya. Kusa da Madalla Suya akwai wani ƙaton store ana ce da shi Laila Store. Kuna ɗan matsawa Laila Store kaɗan akwai masu sai da doya da dankali. Dab da su, muna nan kusa da su. Kuna kiran ɗaya daga cikin wannan lambobin, insha Allah za a fito a ƙarasa da ku. Idan kuma ta kan titin Maiduguri za a biyo, akwai wani titi wanda ya shigo kwanar kasuwa, ana ɗaga kai sai santar kwanar akwai wata ƙatuwar plaza ana ce da ita Hamisu Abba Sumaila. Ana gota ta akwai tamu plaza tana nan jikin Marsa Store, ana ce da ita Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah aka kira ɗaya daga cikin wannan lambobin za a same mu. Za a yi bayani akan abun matsalar da take damun mutum, za a ba da shawarwari, idan kuma ya kama za a haɗa masa da magani. 'Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, a wancan mako ko wancan satin mun yi magana akan abin da ya shafi illolin istimna'i. Mun ɗauko tun daga na 1 zuwa na 160. Insha Allahu Subhanahu wa Ta'ala za mu ci gaba inda muka tsaya, kamar yadda muka yi bayani. In dai masu kallonmu da sauraronmu suna biye da mu, za su ga mun yi bayanai daban-daban abin da ya shafi wannan illa ta wato istimna'i. Mun yi bayani, mun ce illolin istimna'i sun haura 2000. Insha Allah in dai an bi mu daki-daki, bi iznillah ta'ala za mu riƙa zaƙulo wa'innan illolin don mu faɗakar da al'umma. Dama don ku muke, saboda masu sha'awar yi su ji, su ƙoƙari su nisanta kan masu afka ciki, saboda yana da matuƙar haɗari sosai a rayuwar ɗan adam, kuma sannan haramun ne kai tsaye. Ga waɗanda kuma suke cikinsa dumu-dumu, Ubangiji Allah ya kiyaye su ya kuma ƙara kare mu ga baki ɗaya. A wannan mako bi iznillah ta'ala za mu ɗora yana daga illolin istimna'i, wato na 161, wato wujudi nazifu, wato mutum ya riƙa zubar da jini hakurum azzakarin mutum, ko ita kanta mace kaga tana ba al'ada ba amma tana fitar da jini a gabanta. Sai na biyu, wujudul khatar wulada mubakira, wato duk matar da ta kasance tana istimna'i har ya zamanto cewa ta samu ciki, to gaskiya akwai haɗari wajen haihuwa, a iya samun wata tangarɗa. Ai nazi'atin indama tafturu unuqur rahim bi shakalin juz'i, yayin da aka samu mahaifa, za a iya samun mahaifa ya zamanto ta maƙale ko ta gutsure a cikin mahaifa. A cikin mahaifar mace ana samun wannan matsala, kaga maimakon wato mahaifar ta fita yadda ake buƙata, sai a zo kuma a samu matsala. Allah ya kiyaye. Sai na wato 163, wato wujudul mashimatu munqabida ai au kulli, wato za a iya samun wata cuta da za ta iya taɓa ƙodar mutum in dai har mutum bai daina wannan istimna'in ba. Sai wata tambaya kafin mu ci gaba: mata yajibu tajannub mumarasatul al'adati sirriya? Wai yaushe mutum ya kamata ya nisanci Wannan masturbation, wato zinar hannu ko kuma wasa da al'aura, namiji ko mace. Fi ba'd halat, a sashen wasu lokuta, qad yansuhu at-tabib al-mar'at al-hamil, wa akwai wani likitan ƙwararre wanda likita ne na mata, wato wata mata, mace take da ciki, ta masa bayani cewa tana yin wannan masturbation ɗin, ya mata wata nasiha bi tajannubin mumarasat jinsi fi hamil. Gaskiya haɗari ne macen take da ciki ya zamanto tana wasa da gabanta, za ta iya fuskantar matsala. Wa hazihi zuruf, akwai wasu abubuwa, yanayi da zai iya bijiro mata, tashmilu ma yali, abin da zai bijiro, wato na farko a aradul mukhabid bakir, akwai abun da zai iya bijiro wa mace mai ciki wanda ba a saba gani ba. Aw qissatun li hudusil mukhabil bakir fi ma'al humul sabiqa, za ta iya riskar kanta ko ta iya tsintar kanta akan da wasu cutuka na daban wanda ba kowace mai ciki take samu wannan abin yake faruwa da ita ba. Sai na biyu, fi hali tamma tashkisul isabati bin za aw qusur unuqur rahim, wato a wannan yanayi za ta iya tsintar kanta wato mahaifarta ta samu matsala. Allah ya kiyaye. Sai abin da ya shafi, za mu ci gaba, abu na wato na 164 shine fi halati kanat mar'a ta'ani min nazifi mubhali. A wannan halin inda mace tana wannan masturbation, wato za ta iya tsintar kanta gashi tana da ciki amma kuma tana zubar da jini hakurum. Duk da dai akwai matan da suna da ciki sukan yi wannan al'ada. To shi jinin da yake zuba ba wai jinin al'ada ba ne, a'a, wata tsoka ce ko wani abu ne a cikin budurcinta ya samu ya ɗan taɓu. Da haka gaskiya ta yi ƙoƙari ta nisance shi ma gabaki ɗaya, ba ma wai ta daina ba dan tana da ciki. Sai abin da ya shafi min hali qama tabibi bi man'il marid an maras jinsi. A wannan yanayin gaskiya likita wajibinsa ne ya faɗakar, ya yi nasiha akan cewa mutum ta nisanci wannan yanayi na wato masturbation. Fa inna dhalika qad yatadammanu aidan mumarasat al'adati sirriya. Wato duk matar da ta kasance aka ta tsinci kanta a irin wannan yanayin, duk da mace, kamar yadda na yi bayani a baya bayan nan, ana samun mace tana da ciki, duk da dai kaɗan ake samun matan da suke da ciki suna yin al'ada, duk da dai ba a fiye samu ba, amma akwai jinin da yake fita a jiki, wato a jikin mace. To wannan jinin da yake fita, gaskiya idan har tana wannan masturbation kuma tana da ciki, takan iya tsintar kanta a wannan yanayi. Allah ya kiyaye. Sai na abin da ya shafi wato na 166, wato wujudu isfiradul wujuhahum, wato za a iya samun fuskar masu wannan aikata istimna'i, wato yanayinta ya canza, kaga shi ba ƙuraje ba, shi ba wasu abubuwa sun fito wa mutum a jikinsa. Sai na 167, wato hubbu shababu muntashira ladaihim, wato za a ga duk mai aikata wannan istimna'i, namiji ko mace, za a ga wato ƙuraje sun feso masa a fuska. Kaga ka zo ka ta shaye-shayen magani, in mata ne su ne da masu shafe-shafe, ga ta shafa wancan, ta shafa wancan, don wannan ƙurajen su fita. Gaskiya in dai tana aikata wannan istimna'i, to akwai matsala, sai ta ƙoƙari ta nemi maganin, sannan kuma ta na farko ta daina, na biyu ta nemi magani, kuma ta istighfari, ta tuba, domin Allah gafurur rahim ne. Sai abu na wato 168 shine junun, kaga mutum ya susuce, ka gan shi kamar taɓaɓɓe, yana ta surutu, ko ga baya son yawan magana, kullum yana keɓe, kullum ga kasala dai da sauran dai abubuwan da kana kallon za ka san cewa yana damuwa a tattare da shi. Domin duk abin da ya zamanto kullum kana shiru, kana abun nan, to gaskiya in amfani shi yasa duk mai aikata istimna'i za a ga baya son jama'a, baya son shiga cikin jama'a, ya fi son ya kaɗaita shi kaɗai. Kuma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Sai na 169, wato ziyaratu shi'ir jisim, za ka iya samun mai aikata istimna'i Jikinsa yana yawan fitar da gashi a jikinsa, wanda kuma adiyan ba a saba gani ba. Sai abin da ya shafi na wato 170, wato yana haddasa kumburin mafitsara. Istimna'i, 'yan uwa masu albarka, yana haddasa kumburin mafitsara. A ɗauka ciwon siga ne a tasa tasa ko da an je asibiti, 'yan uwa masu albarka, ba za su gani ba, saboda wani abu ne wannan da kai sai Ubangijinka. Ina fata an gane. To gaskiya istimna'i yana haddasa kumburin mafitsara. Da haka gaskiya wajibinmu ne waɗanda Allah ya jarabe su da wannan aikata istimna'i gaskiya su yi ƙoƙari su hankalta su daina. Waɗanda kuma suke sha'awa ko ake ba shawara, shi yasa ba kowace shawara ƙawa ko aboki za su ba da ba a yi amfani da ita. Da yawa muka yi interview da mutane sai sun ce su wallahi ƙawa ce ko kuma aboki ne ya haɗe ya kai su wannan da sauransu. Wannan istimna'i idan mutum ya riga ya saba ya zama jiki, wallahi baya iya denawa. Baya iya denawa. Muna yin magana, muna interview da mutane da yawa. Kaga wani ya ce ya kai shekara 15, wani tun kafin ya balaga yana wannan aikata wannan istimna'i. To illolinsa, 'yan uwa, suna da haɗarin gaske. Gaskiya sai mun kula, mun san me muke yi. Istimna'i illarsa tana da yawa. La tu'addu wa la tuhsa. Suna da yawa. Kuma 'yan uwa masu albarka, kafin dai mu ɗan tallata muku wasu abubuwan mu, gaskiya ina jan hankali akan abin da ya shafi wato kallace-kallace. Kallace-kallacen nan suna da haɗari sosai ga idanuwanmu da kuma imaninmu da kuma abin da ya shafi wato lokutanmu. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wal asr innal insana lafi khusr. To don me za ka ɓata lokacinka wajen kallace-kallace? Ba a ce kar ka yi kallo ba, amma ka san me za ka kalla. Domin innal sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kowace gaɓa take jikinmu, Allah Subhanahu wa ta'ala za ta yi magana gobe ƙiyama yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, ai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Don haka gaskiya mu riƙa kiyaye me za mu kalla na halal, me za mu kalla, me za mu bari don haramcinsa. Wannan shine a taƙaice. Kuma nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i mai albarka, wato adatu sirriya a Larabce ko kuma masturbation a Turance ko kuma zinar hannu a Hausa. 'Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da tallata muku dai mashahurin maganin namu mai suna wato Matanka Nawa. Matanka Nawa. Mai take Matanka Nawa. Ɗaya ce kake da ita, biyu ce, uku ce? Wannan magani lalle lalle a yi ƙoƙari a neme shi sakamakon tasirin da yake da shi a tattare da abin da ya shafi lafiyar ɗa namiji. Wannan magani iya zallar maza masu aure kawai za su yi amfani da shi. Matasa, saboda da yawa ana mana waya ko kuma a mana magana ta WhatsApp, "Malam, ina son wannan maganin. Nan na taɓa aikata istimna'i, kuma ka yi bayani cewa wannan magani masu aikata istimna'i za su yi amfani da shi." To gaskiya zan faɗa kuma zan ƙara faɗa kuma na faɗa, zan ƙara maimaitawa: wannan magani idan mutum ya taɓa aikata istimna'i, idan yana da aure zai taimaka masa sosai. Idan ba shi da aure ba, gaskiya ba ma ba shi wannan maganin, sai dai in har ya zamanto cewa auren nasa ya kusa, to za mu ce to amma ya aje shi sakamakon yana nisa. Wani a Legas yake, wani a Spain, wani a Lebanon, wani a Algeria, wani a Dubai. Don duk muna tuttura kayayyaki irin wannan guraren. Kun ga ba yadda za a yi don wannan maganin ƙwaya ɗaya ko kuma bas ɗaya nawa zai biya kuɗin jirgi? To sai mu haɗa masa wannan. Amfanin tambaya. Don haka kai tsaye in mutum ya zo ya ce yana son magani, gaskiya ba ma ɗauka mu ba da magani mu tura masa ko ya zo ya karɓa ko kuma ko ma dai me, dole sai mun masa tambayoyi, yana da aure ko ba shi da aure? Idan yana da aure, yaya mata tana masa ƙorafi akan wasu matsaloli ko babu? Shi ma yana ganin wasu ƙorafi, wasu abubuwa, alamomi daga jikin matar ko babu? To sai mu san kalar maganin da za mu haɗa masa. Ba wai muna ɗauka a malam ina istimna'i, A bani magani a daidaita, ya turo da kuɗi a tura masa. A ba haka muke ba. Sai mun tsaya mun tambaye ka kamar asibiti, domin asibiti ne sai dai na musulunci. Sai maka tambayoyi kamar yadda za a maka a asibiti. Ko da mun san abin yana da haɗari, za mu kwantar maka da hankali, domin babu cutar da bata da magani. Ina fata an gane, ba wai kawai a magani magani, a'a, sai mun tsaya mun maka tambayoyi, yaya, wa'anne alamomi ka ci karo da su daga alamomin da muka bayani a kai. Sannan kuma wa'anne abubuwa kake amfani da su wajen yin wannan wasan? Da sabulu kake, domin akwai masu amfani da sabulu. Da mai kake amfani? Iya hannu ne? A BF bidiyon batsa ne kake kunnawa? Me kake amfani da shi? A iya katifa ne? A gashi gashi, a jikin bango, a wani abu ne? Wallahu ta'ala alam. Sai mu san kalar maganin da za mu haɗa maka. Haka ita ma mace tana da aure, budurwa ce, bazawara ce, take buƙatar magani, sai mata tambayoyi. Babu kunya a tattare da lafiya. Me yake amfani da shi? Sabulu ne? A abin da ya shafi kokomba ne? A abin da ya shafi gindin brush ne? Dan akwai masu amfani da gindin brush, akwai masu amfani da 'yan yatsa biyu ko uku, wasu ma hannun gabaki ɗaya, wa iyazu billah, suke sawa. Akwai masu amfani da butun mutumi na wato azzakarin zakari na roba. Akwai masu amfani da kendir. Dan akwai wacce, wallahi 'yan uwa masu albarka, a kiyaye wannan, yana da haɗari. Akwai wacce kendir ɗin ma ya karye mata a gaba. Kun ga ba ƙaramin bala'i bane wannan. Sai da aka je asibiti. To Allah dai kiyaye, Allah kuma ya sa mu gane da muke yi don ku. Allah ya sa waɗanda suke yi su gane, su daina, su tuba. Waɗanda kuma suke sha'awar su tsunduma ciki, gaskiya ga haɗarinsa, haɗarinsa yana da matuƙar yawa. Wani abun ma, 'yan uwa, wallahi ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba. Dan akwai wanda wallahi kuka yake, akwai wanda ya zo ofis ɗin wallahi kuka yake. Ko ya ga akuya ko dabba, rago yana binta yana barbara, wallahi gabansa zai miƙe ya zubar da, ya fitar da maniyyi. Kun ga ba ƙaramin masifa ba ce wannan. Kun ga in ya yi aure ba abin da zai iya taɓuka iyalinsa. Akwai wanda shi in ya gansu, yana ganin su zai wannan. Kai, akwai wanda in ya shiga banɗaki yana jin warin wannan sabulun, gabansa zai miƙe ya fitar da wannan maniyyi ba tare da ya taɓa shi ba. Kun ga ba ƙaramin masifa ba ce wannan. To gaskiya 'yan uwa masu albarka, dole sai mun yi ƙoƙari mun kiyaye wannan mutuncinmu da kuma imaninmu da kuma abin da ya shafi lafiyarmu. Wannan abu yana da matuƙar tasiri a rayuwar mutum, dan yana taɓa sassan jiki gabaki ɗaya. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine dai mashahurin maganin nake gaya muku cewa mun samar da shi daga ingantattun magunguna na asali. Kaɗan daga cikin abubuwan da yake, wato yana sanya daɗewa wajen jima'i, yana ƙara ƙarfin azzakari da girmansa da tsawo, sannan yana fitar da mataccen maniyyi, yana daidaita 'ya'yan maraina, yana ƙara sha'awar namiji, yana fitar da cutar sanyi, yana ƙara ni'imar fitar da maniyyi, yana ƙara sanya cin abinci, yana ƙara lafiyar a jikin namiji, sannan yana sabunta ƙwayoyin halitta, wato ƙwayoyin maniyyi. 'Yan uwa masu albarka, wannan magani lallai lallai a neme shi. Yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wannan matsala. Kuma muna ba da sarinsa, kuma duk inda kake za a iya tura maka, amma kai za ka biya kuɗin transport. Yana da matuƙar tasiri akan wannan, saboda duk mutumin da ya fitar da wannan maniyyi, wallahi kafin ya maida shi, wallahi za a ɗau lokuta masu yawa. To amma wannan maganin zai taimaka masa wajen gyara masa wannan maniyyi, saboda maniyyin namiji ana son shi a kan nau'i guda uku. Na farko, ana son a samu maniyyi da yawa, to yana ƙara yawan maniyyi, ruwan maniyyi. Na biyu, ana son a sami maniyyi da maiƙo, akwai wannan. Na uku, ana son a sami maniyyi da kauri. To duk wannan abubuwan za su taimaka sosai, kuma babu wata ƙwaya, babu komai, babu wani side effect. Magani ne sadidan.
Kun ga yadda yake, kuma sati ɗaya za a yi ana amfani da wannan magani. Kun gan shi? Ga yadda yake. Da daddare ka ci abinci, ɗan uwa mai albarka, mai aure fa 'yan uwa, mai aure, mai aure zai yi amfani da wannan magani. An gan shi? Ka ci abinci, to sai ka samu ɗan ƙaramin kofi wanda bai ƙarasa wannan ba, sai ka kwance wannan ledar maganin. An inganta shi sosai, sai ka ɗebi ciki ɗaya, sai ka zuba a ƙaramin kofi, sai ka garwaya. Idan ka gama cin abincin ka, sai ka ɗau shayin ka tafasasshe mai zafi sosai, kana kurɓa. Za ka ma addu'a kuma za ka bar labari, insha Allah. Iya maza zalla masu aure za su yi amfani da shi. Biiznillahi ta'ala, wannan magani yana matuƙar tasiri wajen dawo da ɗa namiji martabarsa. Ko da ka taɓa istimna'i, in dai ka karɓi wannan magani namu na istimna'i, ka yi amfani da wannan, insha Allah, abin da ya shafi wannan matsaloli na al'aura, kowanne irin dai istimna'i yana haddasa matsaloli sosai a cikin azzakari. Ba wai sai kaɗai iya tsinkewar maniyyi ba ko lalacewar jijiyoyin azzakari, ko akwai wasu virus virus da suke shiga cikin azzakarin namiji su zauna. Don ina mai tabbatar muku azzakari, istimna'i yana lalata ma azzakari gabaki ɗaya, kai yana matar da azzakari gabaki ɗaya. Dan akwai wanda muka taɓa samu azzakarin nasa gabaki ɗaya baya motsawa, ya kashe kuɗaɗe da yawa, kai har waje an fita da shi akan wannan matsalar. Amma alhamdulillahi, bisa taimakon Ubangiji da kuma addu'o'in da 'yan uwa suke mana akan cewa Allah ya ƙara ciyar da wannan cibiya ta mai albarka, wato Ashifa min kulli da'in illa sam, wato gaba. Wallahi alhamdulillah ya samu lafiya, ya samu lafiya. Ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai godiya, kuma ba wayon mu ba ne, ba dubarar mu bace, ba iya mu bace. Subhanahu wa ta'ala shi ya hukunta ya haddasa masa wannan abu kuma ya ba shi lafiya. Allah shine mai ba lafiya kuma shine mai cuta mai magani, ba mu ba. Illa dai kawai muna dai taimakawa ne, kuma ba mu muka ba kanmu wannan ilimi ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya albarkace mu da wannan. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, akwai gurare guda biyu da muka saba faɗa kuma za mu ƙara maimaita su. Wato akwai nan Haɗeja Road, akwai daidai kwanar kotu, akwai wani shago ana ce da shi wato Darul Ansar Islamic Chemist. A wannan gu lokaci za ku samu wannan magunguna a kan farashi mai sauƙi da sauran magungunan da muke badawa. Kun ga wannan shi ma maganin sanyi ne, ga yana almujarraf, sannan kuma ga na ruwansa, shi ma dai almujarraf. An gan shi? Wannan shi ne na ruwansa, ya salamullah. Wannan na ruwa. Sannan kuma wannan kuma na gari ne. Ga waɗanda ba sa son wahala wajen sai an sa a Lipton, sai an yi waye, to wannan za ka raba shi biyu. Bayan an ci abinci sai a sha da safe, sai kuma rabi bayan an ci abinci da dare. Shi kuma wannan kwana 5 ne, sace 10 ne, ɗaya da safe, ɗaya da dare bayan an ci abinci. Za a iya shan shi ko a koko, ko a kunu, ko a nono, ko a madara, ko a yogurt, ko a fura. Duk wani nau'in dai abin sha za a iya amfani da shi insha Allah. Sau biyu a rana, shi ma wannan sau biyu a rana, wannan na ruwan sau biyu a rana, rana ɗaya wannan ya ƙare, wannan kuma sai an kwana 5 da shi. Ina fata an gane. To duk za a samu nau'in waɗannan magunguna a wannan guraren guda biyu nake bayani. In dai an je wannan kwanar kotu, za akwai shago yana nan kan kwana, sunan shagon Darul Ansar Islamic Chemist. Za a samu nau'ukan magungunan mu daban-daban a ciki. Wannan kenan. Sai kuma idan akwai nan titin, akwai nan kasuwar 'Yan Kaba, titi mai kwalta wanda ya shiga cikin kasuwar 'Yan Kaba. Akwai wata plaza ana ce ta Plaza Ɗan Sharu. A nan akwai wani shago ana ce da mai shagon wato Shafi'u Ɗan Mama. Shi wannan shagon kayayyaki ne, akwai kayayyakin mu, sannan kuma akwai kayan cosmetic, wato kayayyakin mata na shafe-shafe, su hoda da jan baki. Idan an je shi ma za a samu nau'ukan magungunan mu, na maza ne, na basir ne, na sanyi ne, na olsa ne, duka insha Allah aka je za a sami wannan magunguna a wajen biiznillahi ta'ala. 'Yan uwa masu albarka, wa'annan su ne dai a taƙaice jawaban da zan yi. Kar ku sake a baku labari, kuma a kula da lafiya. Lafiya tana da kyau a kula da ita. Wannan shine dai a taƙaice.
Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalam.